Karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man lam yada qawla zuri wa amala bihi falaysa lillahi hajjatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya kasa kiyaye harshen shi daga mummunan kalami yayin da yake yin azumi, ko kuma duk wacce ta kasa kiyaye harshenta daga mummunan kalami yayin da take azumi, kina azumi kina gulma, kina munafurci, kina ƙarya, kina maganganun banza, ko kuma kana azumi kana gulma, kana munafurci, kana ƙarya, kana maganganun banza, kana zage-zage. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa ma Allah ya ce baya buƙatar yunwarka da kuma ƙishirwarka. Sannan kana azumi ka kasa kiyaye kanka daga duk wani mummunan aiki. Kana azumi kana ƙarya, kana azumi kana zina, kana azumi kana luwaɗi, kana azumi kana zalunci, kana azumi kana cin riba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce a faɗa ma Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar yunwarka da ƙishirwarka, kawai ka je ma ka ci abinci. Kawai ka je ma ka ci abinci, kawai ya fi maka. In dai ba za ka iya kiyaye duk wani munanan ayyuka ba, duk wani aiki da ka sani mummuna ne, ko kuma ba za ka iya kiyaye harshenka daga duk wani mummunan kalami ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar yunwarka da ƙishirwarka, ma'ana ba za a karɓi azuminka ba, kawai ka je ka ci abinci. Kana ɗan kasuwa, kana azumi, ka fita kasuwa, ka zalunci wancan, ka zalunci wancan, kuma ga azumi a bakinka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar yunwarka da ƙishirwarka, kawai ka je ka ci abinci. Kawai ka je ka ci abinci shine kawai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma ka yi Allah baya so, ma'ana ba za a karɓa ba. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan ma ya zama na dole mu kiyaye. Sai ka kiyaye harshenka daga mummunan kalami, sannan sai ka kiyaye kanka daga mummunan aiki yayin da kake yin azumi. Ubangiji Allah ya sa mu dace.